أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗa mu a cikin wannan shiri da muke yi na abin da ya shafi cututtuka da magunguna a musulunci ƙarƙashin asibitin Dr. Abdulwahab Abubakar Gwani Herbal and Alternative Medicine a nan cikin garin Bauchi, a nan Baraya Quarters, wanda yake da ofis a nan Federal Locus a cikin garin Bauchi. Na biyu, ina ba da haƙuri ma 'yan uwa waɗanda suke ta turo tambayoyi ba a samun amsawa a rashin zama ne, da kuma waɗanda insha Allah ta'ala nan da wani lokaci za a ba da lokaci da za a dinga sauraron mutane kuma ana ba su shawarwari akan matsalolinsu. Na uku kuma na ƙara ba da haƙuri ma 'yan uwa waɗanda suke faɗawa hannun mugayen mutane waɗanda suke amfani da sunana dangane da abin da ya shafi karɓar magunguna. Musamman ina jin cibiyoyi da yawa mutum zai ce shine cibiyar Dr. Abdulwahab, wani kuma ya ce ma yana tare da ni amma bana nan. To dai kira da nasiha da shawara shine duk wanda za ku yi maganan magani a TikTok ko ya sa karatu na ya sa numban waya a kira shi ya ce a ba da kuɗi, bana alaka da shi, ban san shi ba. Yawancin karatuttukan da muke ba mu taɓa tallan magani a cikin program ba. Kuma duk wanda ya tallan magani ko ya karɓa kuɗin mutane, to wannan tsakaninsa da Allah. Amma babu wani mutum a social media da na sa sunana ko na sa numba da nufin ya karɓa kuɗin mutane da sunan sayan magani, babu. Wayannan mutane gaskiya 'yan damfara ne, su ne Allah ya ce fahzaruhum qatalahumullah, a guje su, a nisance su, Allah ya kiyaye. Na biyu, ya tabbata cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce kambun baka gaskiya ne. Wannan shine muke so yau mu dan yi magana dangane da faɗaɗa bayani akan abin da ya shafi kambun baka da hasada. Cutar kambun baka Annabi ya ce gaskiya ne. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cuta ce wannan tana iya kashe mutum, ma'ana kaga jarumi lafiyayye kakkarfa, manzon Allah ya ce ta kai shi kabari. Raƙumi Annabi ya ce kai shi ga tukunya. Ma'ana cuta ce wanda take fakewa a jikin ɗan adam a yi ta shan wahala akan abubuwa da yawa ba tare da an gane ba. Yasa malamai suka ce a cikin dabbobi ma akwai waɗanda take da mummunan baki da ido. Wata macijiya da manzo Allah ya ce in ta kalli mutum sai ya makance, in ta kalli mace mai ciki sai cikin ya zube. A nan daga cikin alaman baki da ido a jikin mutum malamai sun kasa kashi uku. Akwai yanayi na jinya wadda mutum zai ta lalurar ciwon da ba zai iya warkewa ba, da asibiti za a je amma ba a dace ba. In akwai baki da ido babu magani sai dai Alkur'ani da addu'o'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma akwai baki da ido wanda zai lalata rayuwar mutum, duk abin da ya fara ba zai iya ba. In karatu ne ya kasa, in neman kuɗi ne yana farawa sai ya lalace, amma ba kuma neman kuɗi wanda ya ci bashin banki ba. Wanda ya ci bashin banki zai iya samun karyan arziki bisa ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan waɗannan cututtuka sun faru, malamai sun kawo hanyoyi da yawa. Hanya ta farko su malamai suka ce ai amfani da wani abu da ake ce masa wasfatin rumi. Wasfa wani magani ne da wani malami ya ƙoƙari ya haɗa ilimin muka a kai, wanda insha Allah ta'ala zan gwada muku hoton maganin. Wasfan nan yana da tasiri sosai akan cutan kambun baka da hasada, musamman irin yara waɗanda suke da matsala, yara waɗanda suka fi ƙarfin iyayensu, ko shaye-shaye, ko yaron da ya ƙi karatu, ko yaron dai da aka samu matsala, ko rayuwa haka ta canza wa mutum na lalurar da aka yi magani aka kasa ganewa. Malamai suka ce ba abin da yake warkar da mutum illa littafin Allah da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma irin wayannan magunguna dama malamai sun kasa kashi uku ne magani, akwai nassi, akwai tajruba, akwai wanda manzon Allah ya faɗa, akwai kuma wanda malamai suka yi bincike. Waɗannan ana amfani da irin su wasfatin rumi. Gaskiya wasfa yana da kyau. Wasfa ana amfani da shi ne wajen wanka, kuma malamai suka ce ba sihiri ba, hatta shaidanu ma an suna damun mutum yana amfani da wasfa, amma ana tawassuli da ayoyin Alqur'ani, saboda Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah ya ce mun saukar da Qur'ani dan ya zamto rahma da waraka ga waɗanda suka yi imani da shi. Sannan akwai su ma'ajum wanda ake haɗa su. Waɗannan malamai suka ce irin waɗannan ma'ajum su ma suna da tasiri. Kaman akwai ma'ajum wanda ake ce masa ma'ajum al'adi li ilaji sihir wal ayn wal mas. Wannan ma'ajum an yi amfani da abubuwa da yawa wajen haɗe-haɗe. Akwai waɗanda ake zuwa da shi daga yanki irin na ƙasashe Irin su Yemen da wani yanki na Saudiya. Duk da su Aljazair, Algeria suna da ma'ajum, amma ba su da wannan ma'ajum ɗin. Insha Allah a shiri na gaba za mu gwada muku maganin da kuma shi ma'ajum ɗin da yadda ake amfani da shi da yadda kuma ake haɗa shi. Assalamu alaikum.